Ko kuma tayar da wani abu.
Yasmin, ni ma nakan tsinci kaina a cikin wannan halin. Hakan yasa na san cewa so yana da abinci. Abincin so shine kulawa. Kamar yadda muke cin abinci sau uku a rana, haka ya kamata a ce muna kula da junanmu ta hanyar gani ko sauraron muryoyin junanmu.
Idan na fahimce ka, kamar yadda jiki ke buƙatar abinci domin ya inganta, haka so ke buƙatar kulawa domin ya samu inganci.
Haka ne Yasmin. Kamar yadda duk wanda ya lambu dole ne ya ringa masa ban ruwa. Hakan shi ma so kuma dole sai da kula. Wato wannan yanayin da kika shiga shi ya tabbatar min da so ne na gaskiya kike yi. Kuma maganinsa ki gani ko ki ji muryar wanda kike so.
Lallai masoya suna da wata duniya mai daɗi wacce su kaɗai suke morar abinsu. Ina son ka, Anas.
Wato ba abin da zan ma Allah so sai godiya. Domin ya haɗa ni da hazika wacce ta nuna min bajinta a fagen soyayya.
Kuma ina maka albishir ma, a zaman auren zan maka bajinta. Sai dai ina son ƙarin haske. Menene bajinta a zaman auren kuma?
Bajinta da mace za ta nuna wa mijinta ita ce ɓoye sirrin mijinta, tausayi, yin biyayya a gurin shi.
To meye bajintar da miji zai wa matarsa?
Ya ji tausayinta, ya rinka kyautata mata, sannan ya yi haƙuri da kurakuranta.
Lallai daga bayananka na ƙara fahimta. Na yi gamdakatar da abokin rayuwa. Domin wanda ya san ka shi ya kamata ya zama abokin zamanka domin samun rayuwa mai ɗaurewa.
Ni kuwa fahimtar juna da muka samu ya sa ni sakin jiki da zaman dirshan cewa ni tawa ta daban ce.
Kai baka gajiya da zuga ni. Mu je in nuna maka inda na siya maka.